Wata rana duk sa'an da aka tambaye ka, to mai haila in ta tsarkaka gashin dab da faduwar rana, sai ka ce zai kai miqdarin raka'a nawa? Sai a ce zai kai miqdarin raka'a ɗaya, sai ka ce to za ta rama la'asar. Zai kai miqdarin raka'a biyar, za ta rama azhar da la'asar. To tana zaune lafiyar ta kalau, lokacin azhar ya shiga ko la'asar, ba ta tashi ta yi sallah ba, tana nan har ya zo lokacin laruri, dab da faduwar rana, saura miqdarin raka'a ɗaya ko biyu ko uku, sai haila ta zo mata, za ta rama wannan sallah ko ba za ta rama ba? Eh, za ta rama. To duk abin da za ka fara ya zama kana da hujja, kana da nassi a kai, kai ma ka zama malami kenan a ciki. To wanda ya suma kuma ya farfado fa, ya ka ce ai an samu saɓani a cikin Abdullahi dan Umar ga abin da ya faru, Imran bin Husayn ga yanda ya faru. Abdullahi dan Umar bai rama ba, Imran bin Husayn shi ya rama, duk ba sahabbai ba ne ba. To sai aka ce babu nassin da ke magana kan wanda ya suma. Nassoshin duk suna magana ne kan mai bacci da mahaukaci da wanda ya manta, mai mantuwa. To sai aka ce wanda ya suma babu nassi a kan shi, ina za a shigar da shi? Sai suka ce ai bacci jin daɗi ne, alaisa kazalik? Hauka kuma illa ce. To suma jin daɗi ne? Illa ba illa bace ba? To ina za a saka ta kenan? To shi yasa Abdullahi dan Umar bai rama ba kenan. Ai an ga yanda suke istinbati. Duk sa'an da zaka zo da takardar ka fara a ciki da biro, irin waɗannan matsaloli sai ka ja layi, sai ka in ka je gida kai ma ka rubuta ka. Ina da exercise book da ya fi shekara 40 na kawo maka, zaka ga matsaloli ga sanan. Muna zaune cikin masallacin Annabi muna karatu, ana karatu, da na je gida bana bacci sai na rubuta abubuwa na ajiye, suna nan ajiye har yanzu. Alhamdulillah. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن محمد بن طحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره. أنجي سيدنا عمر يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره. مسألة biyu sun haɗu nan, yana alwala, alwala da ruwa, kuma lima tahta izarihi. Lima tahta izarihi kinaya ce na yana tsarki da ruwa, yana tsarki da ruwa, an ji yana tsarki da ruwa. To sai aka ce in aka ji an ji aka ji yana tsarki da ruwa, wani abu ne a ce ai su lokacin tsarki da ruwa mata ke yi, namiji hoge yake tsarki da hoge, maza sun fi yin tsarki da hoge sama da tsarki da ruwa. Shine abin da ya kawo mamaki ke nesa aka yi wannan maganar. Qala Yahya su'ila Malikun an rajulin tawadda'a fanasiya. An tambayi Malik, mutum ya alwala sai ya manta, faghasala wajhahu qabla an yatamadmada aw ghasala dhira'aihi qabla an yaghsila wajhahu. Yayi alwala sai ya wanke fuskarsa kafin ya kurkure baki, ko ya wanke hannunsa kafin ya wanke fuskarsa. Ai an samu matsaloli guda biyu kenan. Ya wanke fuskarsa kafin ya kurkure baki, wannan ma'ana ba a samu tartibi ba tsakanin farilla da sunna, wannan babu damuwa a ciki. To nan sai aka ce kuma aw ghasala zira'ihi qabla an yaghsila wajhahu. To wanke hannu da wanke fuska duk farillai ne. To sai aka samu ba a yi tartibi ba, aka akasa. To ga jawabin Malik kenan. Faqala, sai Imamu Malik ya ce, Imamu Darul Hijra sai ya ce, amma allazi ghasala wajhahu qabla an yatamadmad, amma wanda ya wanke fuskarsa kafin ya kuskure baki, falyumadmid wa la yu'id ghasla wajhihi. Nan da nan sai ya kuskure baki, shikenan, ba sai ya sake wanke fuska ba, saboda tartibi tsakanin farilla da sunna ba lalle ba, ba wajibi ba ne ba. Wa amma allazi ghasala zira'aihi qabla wajhihi, amma wanda ya wanke hannunsa zuwa idon sawu kafin ya wanke fuskarsa, ma'ana duk farillai ne kenan ko, falyughsil wajhahu thumma liyu'id ghasla zira'aihi. Yace sai ya wanke fuskarsa sa'an nan ya sake wanke hannunsa, hatta ya kuna gasalahuma ba'da wajhihi, sai ya zamo ya wanke fuskarsa sa'an nan ya wanke hannayensa guda biyu. Haka tartibin ya zo.